A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri wanda ake ce ma maye ya ci kansa ko ƙaiƙayi koma kan masheƙiya a kan dukkanin wani mai sihirce-sihirce da kuma mugunta da kuma ƙeta da zalunci, insha Allahu ta'ala. To yau sirrinmu zai koma ne akan raddi akan masu sihiri ko mayu da izinin Allah. To ya kai ɗan uwa, ka tsaya ka saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin zai amfane ka ko zai amfani wani ɗan uwanka da izinin Allah. To wannan babban sirri ya kamata 'yan uwa a riƙe shi, sannan a kwafa a ajiye. 'Yan uwa malamai da almajirai sai a ɗauka a ajiye, domin wannan tsaraba ne na Imamu Al-Ghazali, babban malami kenan daga Imamu Ghazali Hujjatul Islam, insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan farkon zuwanka wannan channel mai albarka ne, sai ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka yi mana sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana, insha Allahu ta'ala. Bayan haka, shi wannan sirri yadda ake yin shi a gida ake yin shi. Idan ka yi shi a gida, maye bai isa ya shiga gidanka ba. Akwai wani lokaci da za ka ga mayu sai su bazama a gari suna neman sadaka, koko suna zuwa a gidan mutane, koko idan an yi haihuwa a gidanka sai su je suna, koko su je gayar da mara lafiya, koko su je suna ko ɗaurin aure nan su samu kurwan wani daga cikin gidanka su kama, koko su je zanen suna ko barka na suna su yi ainihin ɗauke kurwan jariri, koko su yi ainihin ɗauke kurwan wadda ta haihu kenan, ma'ana mai jego kenan, insha Allahu. To saboda haka wannan kyasa-kyasai suna yawan faruwa da dama, koko a ce wasu mayu suna irin shiga gidanka haka da daddare. 'Yan uwa mutanen ƙauye, sai ka ga mayu suna irin shiga gidansu saman baranda, ko suna musu wani wasa a gida, koko mutanen nan masu ainihin sihiri suna shigowa a gidan mutum, koko su yi ainihin shigowa a gidan mutum su cutar da shi, koko a yi ainihin samun dai yadda za a cutar da mutum a cikin gidan shi, ko a mai asiri a cikin gida, koko a mai wani surƙulle da dai sauransu. To duk yadda mutum ya kai azzalumi ko maye ko 'yan mafiya ko masu sihiri, ko wani yana sihiri yana so ya ma sihiri a gida, ko a ma sihiri a gidanka ya lalace, ko a ma sihiri na rashin lafiya a gidanka ya lalace, to insha Allahu ta'ala ka kawo ƙarshen wannan matsalan da izinin Allah. To saboda haka 'yan uwa, muka yi ainihin muka ɗauko wannan sirri muka kawo ga 'yan uwa almajirai ma waɗanda baƙi ke sauka a gidansu, waɗanda ba su san ko daga ina suke ba, suna iya zuwa su cutar da su, ko baƙo ya sauka a gidanka, ashe an haɗa kai da shi ne a cutar da kai, ko ɓarayi waɗanda suka gafurta, wanda komin Abin da ka yi a gidanka, sai su zo da asiri su yi maka sata. 'Yan uwa masu arziki haka ake musu, ko wani ya shiga gidanka ta bango, ko ya ɓata ya shiga gidanka. To idan dai mutum yana da sihiri a jikin shi a taƙaice, to ba za ya iya shiga gidanka ba insha Allahu ta'ala idan ka gabatar da wannan sirri. Saboda haka 'yan uwa, yadda ake yin wannan sirri, za ka samu takarda koriya. Idan ka samu takarda koriya, sai ka zo ka zana wannan hatimi da kake gani da kuma wannan rubutun da yake a ƙasa insha Allahu ta'ala. To kana zana wannan hatimi, to sai ka zo a yi laya, sai a rufa, sai a zo bakin ƙofan gida. Bakin ƙofan gida, imma gidanka kai mai kuɗi ne, kana da gate ne a gidanka, to kana iya ɗauko ma'aikata su zo su gina maka, ka sa layanka a cikin kwalba ka birne. Idan gidan talakawa ne, a sa layan a cikin kwalba sai a birne. Idan aka birne, sai a gyara wajen. Shikenan, ka gama da wannan matsala. To aka ce rigakafi ya fi magani, in ji Hausawa. To saboda haka sai a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri. Duk yadda mutum ya kai ga sihiri, duk yadda mutum ya kai ga sihiri, ɗan surƙulle ne, maye ne, mene ne, to bai isa ya shiga gidanka ba. Ko da me yake taƙama, baya iya shiga gidanka. Wannan katangan ƙarfe ne ga ma'abuta sihiri da sihirce-sihirce, ba za su iya shiga gidanka ba. Komin bala'in da mutum yake ji da shi, to gidanka ya mai ƙanshin ɗan goma. Duk yadda yake ji da a sihirin shi, to baya iya shiga gidanka. Ko da ya zo shiga, to yana zuwa wannan katanga a garkuwa ba za ta hana ya shiga, ba za ta hana ya shiga gidanka. Yana zuwa, ko da ɗan uwanka ne, to da ya zo shiga zai ga cewa ba hanyar shiga, dole ya koma. Idan a ɓarayi ne masu sihiri, ko da sun zo a gidanka, ba za su ga ba hanyar shiga, dole su koma. Ba ta yadda za a yi su shiga gidanka. Saboda haka 'yan uwa, wannan tsaraba mai girman gaske a ɗauke ta a adana, sannan kuma a yi amfani da ita ga 'yan uwa almajirai da kuma 'yan uwa musulmi insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, a nan za mu dakata. A masu neman ƙarin bayani su muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Masu wata tambaya ko wata fatawa suna iya muna magana ta WhatsApp ta wannan number ko su muna comment insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka, kada a manta da yin liking a wannan bidiyo, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani babban sirri mai albarka, sai mun haɗu a wani sabon bidiyo insha Allahu ta'ala.